Ali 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 Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shirin mai taken Sarkin Muminai. Muna magana ne kamar yadda kuka sani akan mukamin Imam Ali alaihi salam ko kuma falalar Imam Ali alaihi salam, wacce uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana da faɗarsa cewa matsayin Ali alaihi salam a gurin shi shine kamar matsayin Annabi Haruna a gurin Annabi Musa alaihi salam. Illa kawai ba annabtaka a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yasa duk falalar da Haruna yake da ita a gurin Annabi Musa alaihi salam, zai zama cewa Imam Ali alaihi salam yana da wannan falalar in banda annabtaka. Wannan a dunkule a falalar da muke magana a kai. Mun zo bayani a kan ya malaman musulunci suka yi mu'amala da gogayya da wannan falalar. Mun bayyana mahangar malaman sunna a kanta, wanda kuma muka cira ta zuwa ga mahangar malaman salafiya ko kuma mu ce Ibn Taimiyya da magoya bayansa, wanda ishkaloli da tambayoyi da gyararrakin fuskan da Ibn Taimiyya yake da su akan wannan falala ɗin mun yi bayanin su a zaman da ya gabata, wanda kuma ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa asasan wannan ba magana ba ta ɗauke da wata falala ta a zo a gani. Yanzu muna so ya zama cewa mun ba da amsa akan ishkaloli da tambayoyi da shubhohi da shi Ibn Taimiyya ɗin ya tada ko ya bayyana a dangane da wannan falala ɗin. Illa kawai muna so mu iya fahimtar ƙima ɗin wannan falalar ta Imam Ali alaihi salam, kuma mu iya amsa tambayoyin da Ibn Taimiyya ya yi a kai, wanda ya ɗauke falalar daga falala ta koma zargi. Muna da buƙatar mu yi la'akari da wasu tabbatattun abubuwa da malaman tarihi suka tabbatar da su. Na farko, mu zo mu yi la'akari da Imam Ali alaihi salam dangane da abin da ya shafi yaƙoƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi. Sannan mu zo mu yi la'akari da Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan mu zo mu yi la'akari da abubuwan da suka auku a yaƙin Tabuka ɗin da kuma yanayin da yaƙin Tabuka ɗin ya auku, wato yanayin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wane yanayi ya samu kanshi a wannan lokacin na yaƙi. Amma hakika ta farko da muke da buƙatar mu yi la'akari da ita saboda mu fahimci wannan mukami ɗin na sarkin muminai Imam Ali alaihi salam, na cewa matsayin shi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar matsayin Haruna ne a gurin Musa. Abu na farko da zai taimaka mana gurin fahimtar hakikanin al'amari akan abin da ya auku a yaƙin Tabuka shine cewa Imam Ali alaihi salam ba wani yaƙi da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi tun zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Madina face tare da Imam Ali alaihi salam aka yi wannan, in aka cire wannan yaƙin Tabukan da muke magana a kai. Wannan ibara din mun karanta ta a zamanmakin da suka gabata, a haska muna ita. Yake cewa walam ya takhallaba an mashhad shahidahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mudh qadima al-Madina illa Tabuk.
Fa innahu khallafahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-Madina wa ala iyalihi ba'dahu fi ghazwati Tabuk. وقال له أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي. Wannan malamin suna ɗin Ibn Abdulbarri yake ba mu wata haƙiƙa da za ta taimaka muna a gurin fahimtar haƙiƙanin abin da ya auku a yaƙin Tabuka da kuma fahimtar wannan muƙamin na Imam Ali alaihi salam na anta minni bi manzilati Haruna min Musa, da kuma amsa tambayoyi da ishkalat ɗin da Ibn Taimiyya yake cewa ba a sabo wani yaƙi ba tun lokacin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je Madina, ba wani yaƙi da aka yi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya halarta face tare da Imam Ali alaihi salam a wannan yaƙi ɗin, amma ban da yaƙin Tabuka. Me yasa bai Imam Ali alaihi salam bai je yaƙin Tabukan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba? Yace saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya shi khalifan shi a Madina, kuma ya kula mishi da iyalan shi. Yace wannan lokacin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi wannan falalar ta cewa anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Wannan malami in muka yi la'akari da abin da ya bayyana, yana yi mana ishara da nuni da cewa ba wani yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi face da Imam Ali alaihi salam. Tambaya da za ta zo ta asasi, me yasa wannan mutumin da ba wani yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake tafiya face tare da shi, me yasa a yaƙin Tabuka ya bar shi? Wannan ba wani mai hankali face ya yi wannan tambayar. Me yasa duk sauran yaƙoƙi aka tafi tare da Imam Ali alaihi salam, amma a yaƙin Tabuka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar shi? Wani malami ne ya faɗi wannan magana? A haska mana sunan littafin Al-Isti'ab fi Ma'rifatul Ashab, marubucin littafin Abu Umar ne Yusuf ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Barri Al-Qurtubi, wafatinsa shekara ta 463, ta hakikin Ali Muhammad ne, bugun Darul Jil Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1412, wanda daidai da 1992 miladiya kenan. Juz'i na huɗu, littafin yana da juz'i huɗu, juz'i na uku, shafi na 1970. Tambayar da za ta zo kafin mu je neman amsan tambayar da muka yi, me yasa da sauran yaƙoƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi da Imam Ali alaihi salam, amma a yaƙin Tabuka bai tafi da shi ba? Kafin amsa wannan tambayar, akwai tambayar da za ta zo a ƙwaƙwalwa, shine waɗannan yaƙoƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake tafiya da Imam Ali alaihi salam, Imam Ali alaihi salam yakan tafi ne a matsayin kowane mayaƙi da yake tafiya a yaƙi, ko kuma la mafi yawan waɗannan yaƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan ɗauki tuta ya ba Imam Ali alaihi salam. In ya zama cewa mafi yawan yaƙoƙin yakan ba shi tuta ya riƙa, wanda yake nuna cewa rawar shi a cikin yaƙoƙin ba rawa ba ce irin ta kowane mayaƙi bala, ko a cikin mayaƙan babba ne da yana da nauyi mai girman gaske. Wannan tambayar mu akan cewa me yasa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai tafi da shi a yaƙin Tabuka ba, wata abu ce da yanzu za ta ƙara ƙarfi. A haska mana wannan ibara din Ibn Hajar al-Asqalani, yake cewa 5704, yake cewa Ali ibn Abi Talib al-Hashimi awwalun nasu islaman fi qawli kathirin min ahli al-ilmi, فربي في حجر النبي صلى الله عليه وسلم ولم يفارقه وشهد معه المشاهد إلا غزوة تبوك، فقال له بسبب تأخيره له بالمدينة: ألا ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى؟ وكان اللواء بيده في أكثر المشاهد. ولما آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين أصحابه قال له: أنت أخي. Wannan ibara ɗin ta Ibn Hajar al-Asqalani me take so ta nuna mana? Yake cewa yana bayanin wane ne Ali alaihi salam. Yake cewa Ali ibn Abi Talib al-Hashimi, ya faɗi nasabar shi, ana mishi laƙabi da Abul Hasan. Ya ce awwalun nasu islaman, shine farkon shiga musulunci. In ka tattara mutane ga baki ɗaya, farkon wanda ya fara shiga musulunci shine Ali alaihi salam. Ya ce fi ƙauli kathirin min ahli ilmi, mafi yawan malamai ma'abuta ilimi masu bin ƙwaƙwafin al'amura Sun tafi akan cewa lallai bincike yana tabbatar da cewa kakaf tsakanin mata, yara da tsaffi, ka haɗa al'umma ga baki ɗaya, farkon wanda ya fara sallama ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wuya ya karɓi musulunci shine Imam Ali alaihi salam. Imam Ali alaihi salam kada an bai taɓa bautar gumki ba, amma ya karɓi, shine farkon wanda ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa farubiya, ya ce saboda haka an rene shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya rene Imam Ali alaihi salam. Walam yufariquhu, kuma Imam Ali alaihi salam bai taɓa rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Ba wani lokaci da za a ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba wai Ali alaihi salam bai tare da shi. Yace wa shahida ma'ahul mashahid, duk wasu yaƙoƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi tare da Ali alaihi salam akai. Yace banda yaƙin Tabuka. Me yasa? Yace abin da yasa a yaƙin Tabuka ya bar shi a Madina, ya faɗa ya ce ala tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar Imam Ali a yaƙin Tabuka ne bai tafi da shi ba, saboda muƙamin da Ali alaihi salam yake da shi na shi ne matsayin shi a gurin manzon Allah kamar matsayin Haruna a gurin Annabi Musa alaihi salam ne. Ya ce kuma ya aura mishi da diyar shi. Muhallin shahid ɗin da ya sa na ƙara karanta wannan ibara, ya ce wa kana liwa'u, wannan ya kasance tuta ɗin ta kasance a hannun Imam Ali alaihi salam fi aktharil mashahid, duk mafi yawan waɗannan yaƙoƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi tare da Ali alaihi salam, tuta a hannun wa take? A hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake. Ya ce a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ƙulla abutantaka tsakanin sahabbai, ya zaɓi Imam Ali alaihi salam a matsayin abutantaka, wai yake cewa kai ne ɗan uwana. Wannan yana yi mana ishara da nuni da cewa ƙari akan cewa duk yaƙoƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi tare da Imam Ali alaihi salam a kai su. Ba kawai kuma tare da Imam Ali alaihi salam yana a matsayin mayaƙi kamar sauran mayaƙa bala, tuta ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hannun shi take. Irin wannan mutumin sai aka zo aka samu yaƙi ƙwaya ɗaya na Tabuka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai tafi da shi ba. Babu shakka akwai buƙatar a yi tambaya, me yasa irin wannan mutumin da ba kawai wai mayaƙi ba ne, la, ko a cikin mayaƙa a ta yaƙoƙin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi, Imam Ali alaihi salam yana daga cikin jagaba, tutar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana a hannun shi. Me yasa aka zo wannan yaƙin na Tabuka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai tafi da wannan mutumin ba? Wannan wata tambaya ce da alhaqu wal insafu ba da amsar ta shine abin da zai taimaka gurin fahimtar wannan muqamin na anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Kuma shine abin da zai taimaka gurin tabbatar da cewa abubuwan da Ibn Taymiyyah ya faɗa wasu abubuwa ne da ba su da kima, ba su da daraja, bal wasu abubuwa ne da alhaqu wal insafu ko dai ka ce a kwakwalwar shi bai tsaya ya yi tadabburi da tunani a cikin nassoshin yaƙin nan ba, ko kuma ƙiyayya ce da gaba da Imam Ali alaihi salam ta sa shi ya tafi wannan mahanga ɗin. Wanda a iya fahimta ta da bincike na da zantukan Ibn Taymiyyah, dalili na biyu shine abin da ya fi kusa ga waƙi'u da reality, cewa lalle Ibn Taymiyyah yana sane, iya illa kawai gaba ce da ƙiyayya da sarkin muminai Imam Ali alaihi salam ya sa shi ya tafi akan wannan ra'ayin. Amma littafin da muka karanta a haska mana sunan littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, marubucin littafin Ibn Hajar al-Asqalani ne, ta hakikin Adil Ahmad Abdul Mawjud ne da Ali Muhammad Mu'awwad, bugun Darul Kutub al-Ilmiya Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1415. Littafin yana da juzi'i 18, a juzi'i na 4 shafi na 464. Wannan muqaddima ce da muna da buƙatar mu yi la'akari da ita a lokacin da muke neman amsar me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar Imam Ali alaihi salam a yaƙin Tabuka. Abu na biyu da yake muke buƙatar mu yi sani kafin mu iya amsa wannan tambaya ɗin, yaƙin Tabuka za mu iya cewa wani yaƙi ne da aka samar da shi ko aka yi ƙoƙarin a yaƙi uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sakamakon ci gaba da musulunci yake samu da kuma nasarorin da musulunci yake samu Wanda yake a Ƙuraishawa da kafiran Makka, musulunci ya yi galaba a kansu, sun sallama ma musulunci. Wannan kuma musulunci yana shiga ɓangarorin Larabawa. Wannan wani abu ne da babu shakka maƙiya musulunci wani abu ne da ba zai yi masu daɗi ba. Saboda haka yaƙin Tabuka za mu iya cewa yaƙi ne da aka samar da shi saboda ƙoƙarin daƙile a ci gaba da nasarorin da musulunci yake samu. Na ƙoƙarin yaƙi ne na ƙoƙarin daƙile ci gaba da nasarorin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake samu. Wannan abu na farko. Na biyu, cewa tsakanin gurin da za a yi yaƙi ɗin da Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wani guri ne da akwai tafiya mai nisa. Ba wani guri ne da in manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi tafiya yana da buƙatar ya ɗauki lokaci kafin ya isa gurin da za a yi yaƙi ɗin, kuma kama daga lokacin dawowar shi yana da buƙatar ya ɗauki lokaci. Wannan cewa wannan, sannan kuma waɗanda za a yaƙa mutane ne da za mu iya cewa suna da shiri akan yaƙi ɗin. Lokacin da muka yi la'akari da wannan yaƙi ɗin da waɗannan abubuwa ɗin, tambayar da za muka yi za ta ƙara ƙarfi: me yasa irin wannan yaƙi ɗin, wanda yake yaƙi ne da za mu iya cewa makomar musulunci ta ta'allaka da shi, cewa makomar da nasarar da musulunci ya samu za ta iya wanzuwa, za ta iya kuma menene gushewa, me yasa irin wannan yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ya bar Imam Ali alaihi salam a Madina? Wannan wani abu ne da bana da buƙatar in shiga zantukan malaman tarihi masu yawa gurin tabbatar da cewa wani yaƙi ne na musamman. La mu zo asalin shi mai ishkalin mai cewa ba falala ba ce, Ibn Taimiyya, mu nemi taimakon shi gurin bayanin cewa da gaske wannan falala ce ko ba falala ba ce. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar Imam Ali alaihi salam? Wani abu ne da bai da kima, bai da daraja, duk sauran barin da yake ma sauran sahabbai ya fi wannan ko laya? Ibn Taymiyya yake ce mana, ku haska mana ibarar shi, ya ce wa ama Tabuka kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam bi jami'il muslimina wa lam ya'dhan li ahadin fi at-takhalluf 'an al-ghuzati la'anna al-'aduwwa kana shadidan. Wannan shi da kanshi yanzu Ibn Taymiyya yana bayyana mana cewa wannan yaƙin da za a yi yaƙi ne na musamman, yaƙi ne da yana da kima da daraja. Yake cewa a shekara, lokacin da shekarar Tabuka ta zo, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fita da dukkan musulmai, kuma bai yi ma wani izini ba da ya zauna ya fasa zuwa yaƙi ba. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake da buƙatar ya fita da dukkan musulmai? Yace saboda maƙiyin da za a aika a wannan lokacin kana shadidan, ya kasance mai tsanani ne. A dunkule za mu iya cewa wani maƙiyi ne da ya shirya, maƙiyi ne na musamman, maƙiyi ne yana da buƙatar a yi mishi irin wannan shiri ɗin. Wannan matsala ɗin tana ƙara ƙarfafa mana cewa lalle akwai tambayar ta ƙara ƙarfi cewa muna da buƙatar lallai mu san me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk a sauran yaƙoƙi ya tafi da Imam Ali alaihi salam, kuma ba kawai ya tafi da shi a matsayin kawai mutumin da yake mayaƙi daga cikin mayaka ba, lala, babba daga cikin mayaka wanda yake ɗauke da tutar shi. Amma da aka zo Tabuka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya bar Imam Ali alaihi salam a gida. Alhali wannan yaƙin da za a yi wani yaƙi ne da ana da buƙatar tajriba da ƙwarewa da ƙarfi irin na wannan mutumin da duk sauran yaƙoƙi ya taka muhimmiyar rawa. Ya taka muhimmiyar rawa a matsayin shi na shugaba, ko mu ce kwamanda daga cikin kwamandojin rundunar al'ummar musulmi. Amma sai aka zo ga wani yaƙi na musamman, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar shi, ya ɗauki kowa ya aje shi. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi haka? Wani abu na biyu da muke da buƙatar mu yi lissafi da tunani akai. Abu na uku da muke da buƙatar mu yi bincike akai shine cewa ya halin mumine yake a wannan lokacin, ko kuma mu ce umuman a halin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya muminai suke? Muminai mutane ne daga baki ɗaya da suka sallama ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wuya, suka shigo addinin musulunci shigowa ta haƙiƙani, ko kuma la, mutane ne kala-kala.
Akwai bayin Allah waɗanda suka fahimta, suka karɓi addini, suka sallama ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sallamawa ta hakika, kuma suka san aikin da suke yi, kuma a kan me suke aiki. Wannan babu shakka duk mutumin da ya kalli Alkur'ani zai ce lallai akwai waɗannan kaso ɗin. Kashi na biyu, akwai mutanen da munafukai ne, yanayi ne ya hukunta musu cewa lallai suna da buƙatar su bayyana zahirin musulunci, amma a hakika ne su ɓoye kafirci. Wannan yasa sakamakon za mu iya cewa na farko sun samu kansu a yanayin da musulunci ya yi nasara, ba su da wani abu da ya rage musu face su karɓi musulunci a zahiri. Da ya zama ana min ishara da za mu je hutun rabin lokaci, insha Allah subhanahu wa ta'ala mun dawo zan kammala wannan bayani ɗin, saboda haka a jira mu.
علي أميري بأمر الإله العظيم الذي لا إله سواه، لقد هام قلبي بعطر شذا، فأحيا فؤادي ذاك العبير. علي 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 علي، ظهور خفي خفاء جلي، وللمؤمنين بحق ولي، وللحق قطب رحاه يدير. علي.
‘Yan uwa masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna ƙoƙari ne mu gano ya yanayin mutane yake waɗanda suka karɓa musulunci a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muka ce in ka kalli ayoyin Alkur'ani da nassoshi na riwayoyi, ka kalli nassoshi na tarihi, wannan wani abu ne da babu shakka akwai mutanen da suka karɓi musulunci karɓa na hakika, suka sallama ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wuya sallamawa ta hakika, kuma suka san zuciyarsu take fes, ba ta da wani cuta, ba ta da wani dauɗa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kashi na biyu su ne waɗanda a zahirin al'amari sun zo sun furta la ilaha illallah, amma a haƙiƙanin al'amari ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Amma a zahiri sun zo sun ce mun shiga musulunci, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan wani abu ne da ba wani mai shakka a kai, kuma duk mutumin da ya kalli Alƙur'ani zai tarar da cewa haka Alƙur'ani ya raba sahabban nan, cewa akwai bayin Allah da suka kai muƙami ƙololuwa, sannan kuma akwai munafukai, akwai masu cuta a zuciyarsu, akwai masu datti a zuciya. Wannan wani abu ne da duk mutumin da ya kalli Alƙur'ani zai tarar da cewa Alƙur'ani bai yi ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hukunci iri ɗaya ba. Wannan yasa in ka zo ka kalla wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, zaka ga yana magana waɗannan kashi na farko waɗanda suka bi manzon Allah bi na hakika, suka sallama mishi wuya sallamawa. Bayan Allah ya gama magana bai ce, saboda Allah ya nuna ma cewa ba fa dukan waɗanda suka ce sun yi imani sahabbai wai suke da wannan mukamin ba, sai ya ce wa mimman haulakum min al-a'rab munafiqun wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaq. Sai Allah subhanahu wataala ya ce kuma akwai kashi na biyu. Wannan kashi na biyu din daga cikin mazauna gefen ku akwai a Arab, wasu suka ce larabawan ƙauye, wasu malamai suka ce lala wala ba wani magana balarabin ƙauye, kawai yana nufin larabawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ya ce wa min ahlil madina, har da mutanen da suke cikin Madina din akwai munafukai. Kuma wani irin munafuci? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ƙwararren munafuci suke, maradu ala nifaq, sun ƙware a munafuci. La ta'lamuhum, munafukan nan da suke Madina akwai waɗanda ka san su manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, akwai waɗanda baka san su ba, ni kawai na san su. Wannan yana yi mana ishara da nuni da cewa yanayin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya rayu, yana rayuwa ne a cikin mutane mabambanta waɗanda a zahiri dukansu sun yi imani da shi, amma a haƙiƙa ne akwai muminai na gaske da suka yi imani da shi, akwai kuma munafukai waɗanda ba su yi imani da shi ba. Wannan wani abu ne tabbatacce. Wannan yasa aka yi magana ba wani mutum, ba wani musulmin da yake cewa akwai munafukai, dan Ubayyo shine shugaban munafukai. Wannan wani abu ne sananne.
In muka zo muka yi la'akari da littattafan tarihi, za mu ga cewa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi iya ƙoƙarin shi ya zama cewa kafin yaƙin Tabuka da kuma a yayin zuwa yaƙin Tabuka, ya zama cewa waɗannan masu munafuci ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai ɗauki mataki mai tsauri a kansu ba. Wannan yasa wani lokaci duk mutumin da ya karanta zantakan tarihi zai tara cewa akwai hadisai da ake ta ruwaitowa. Wani lokaci wasu sahabban za su ce ya kamata a yi ma wane kaza, wane munafuki ne. Daga cikin nasoshin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa lala, kar ku yi musu wani abu, saboda yanzu za a samu wani za a fake da sabara a halbe barewa. Yanzu wani zai zo ya ce kila manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kashe mutane kawai ba tare da wani dalili ba, manzon Allah yana karɓar zantukan wasu da ba wani dalili a kai. Wanda ɗaukar mataki a kansu, abin da nake so in ce, kamar yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana, ya ce kada a kashe su, ya ce saboda mutane za su ce Muhammad yana kashe sahabban shi. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya so ya ba makiya musulunci dama da za su samu wata dama ta sukar musulunci da kawo rudani da saɓani a cikin musulunci. Munafukan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san su, ya bar su, baya ɗaukar mataki irin matakin da za a ce eh, yayi mawane kaza, yayi mawane kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da mu'amala da su ta kyawawan mu'amala, da nuna musu kyawawan ɗabi'u, da kyautatawa, da nuna musu da rahama a kansu, da duk wani abu da zai taimaka ya zama cewa ya iya jawo, ya iya tsarkake zukatansu, ko kuma la aƙalla in zukatansu ba su tsarkaka ba, zai iya hana su bayyana da sharrinsu. Wannan wani abu ne da babu shakka babu kokwanto duk mutumin da ya bibi zantukan tarihi zai tarar da shi. Wani abu na biyu dangane da wannan yanayin mutane, muka zo muka yi la'akari da cewa kafin a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ƙoƙari zuwa yaƙin Tabuka da kuma abin da ya biyo bayan shi, zaka tarar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wasu munafukai din yanzu ya kai matsayin cewa yanzu irin wannan mu'amala din ta kyautatawa da nuna musu kyawawan ɗabi'u ba ta iya dawowa da su ba, ba ta iya tsarkake musu zuciyarsu ba, wanda yana suna da buƙatar a yi musu wani yare da wanda ba wannan ba. Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki mataki a kansu. Wannan ka bibiye tarihi za ka ga cewa a lokacin da zai ji wannan yaƙin Tabuka ɗin ya ɗauki waɗannan matakan, a kuma bayan yaƙin Tabuka ya ɗauki irin waɗannan matakai ɗin. Lokacin da muka yi la'akari da waɗannan abubuwa ɗin da wannan shimfiɗar da na yi, akwai wata haƙiƙa da muke buƙatar mu yi la'akari da ita, cewa waɗannan munafukai ɗin masu cuta a zuciya, a bisa la'akari da cewa yaƙin Tabuka wani yaƙi ne na musamman, sannan kuma akwai nisa tsakanin Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kama ta wannan yaƙi ɗin, wanda tafiyar shi zuwa yaƙi ɗin da dawowar shi wani abu ne da yana da buƙatar lokaci. Waɗannan munafukan masu cuta a zuci ya suka kasance a wannan yaƙi ɗin? Suna da wani shiri, suna da wani program, suna da wata ajanda ko ba su da ita? Duk mutumin da ya bibiyi tarihi ya bar kwakwalwar shi ta yi aiki, zai tarar da cewa lalle waɗannan munafukan, a bisa la'akari da yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu kanshi, kama daga waɗanda yake so ya yaƙa ɗin da kuma nisan da tafiyar, nisan da zai yi baya gida, a bisa ɗabi'a wata dama ce da makiya suke ganin cewa yi wannan ga dama ta samu, tunda dama su ba sun karɓi musulunci ba ne karɓa, la yanayi ne ya hukunta su karɓa, kuma yanayi ya hukunta cewa su tura manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a shirye suke su tura manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk mutumin da ya bari kwakwalwar shi ta yi aiki a yaƙin Tabuka zai su fahimci cewa munafukai suna da shiri guda biyu. Na farko, a raba hannu, wasu munafukan su zauna Madina, Wasu kuma su tafi tare da manzon Allah gurin yaƙin Tabuka din. Mutanen da suke Madina me aikinsu? Sun san cewa a ɗabi'ar wannan yanayin na yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai na Tabuka, yana da buƙatar duk wani mutumin da ya san zai iya yin yaƙi ya ɗauke shi. Wannan yana nuna cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar Madina, zai zama cewa mutanen da ya bar Madina mutane ne da ba su da wata rawa ta a zo a gani da za su iya takawa a gurin yaƙi ɗin. Zai zama cewa mata ne da yara da gajiyayyu. Wannan yana nuna cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kwashe sahabban shi baki ɗaya majiya ƙarfi ya tafi da su, ya bar Madina ba kowa a cikinta sai mata da yara da gajiyayyu, wannan yana nuna munafukai yana da sauƙi su hambare wannan gwamnatin kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya je ya dawo. Saboda a cikin Madinan ba kowa in ba mata da yara da gajiyayyu ba. Saboda haka kuma a ɗabi'a sun san cewa irin wannan yaƙi ɗin lalle matuƙar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana so yayi nasara, yana nuna cewa yana da buƙatar ya kwashi kowa da kowa ya tafi da shi. Idan ko bai kwashi kowa da kowa ya tafi da shi ba, to bai zama lalle a yaƙin yayi nasara ba. Wannan yana nuna in ya kwashi mutane ya tafi da su, kafin ya dawo a cikin gida sun hargitsa mishi gwamnati, mata da yara da kowa an kama su sun zama a matsayin bayi. Tunda za su zo sahabbai, matan sahabbai da 'ya'yansu da kowa da kowa sun zama bayi. Saboda manzon Allah yana so wannan tafiya ya ci nasara, akwai buƙatar ya dubi kowa da kowa ya tafi da shi, la mata da yara da gajiyayyu. Idan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai ɗibe su ba, la mushkila, su zai zama cewa ba za su ruguza gwamnati ba, amma kuma za a yi musu aikin su da suke so su yi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba zai iya yin galaba da cin nasara akan waɗanda zai ji yaƙi a kai ba. Wannan abu na farko, tsari na farko, cewa saboda haka ɗayan biyu ne: ko dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kwashe kowa da kowa ya tafi, ya bar mana yara da ƙananan, ya bar mana yara da mata da gajiyayyu. Wannan yana da sauƙi, munafukai su yi zaman sa a gida a Madinan manzon Allah kuma su hargitsa gwamnati kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya dawo. In kuma ya bar sahabbai bai tafi da su ba, waɗannan kafuran da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai yaƙi da su da kansu za su yi galaba, za su yi mana aikin da muke so. Mai ƙari akan wannan, suka ci shi kan shi akwai buƙatar mu yi tsarin da zai iya yiwuwa fa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zama cewa wala Allah kila ya ci nasara kamar yadda ya saba ci a sauran yaƙoƙi. Zai iya yiwuwa kuma wani abu ya auku, kila ma ba a yi yaƙin ba. Zai iya yiwuwa, zai iya yiwuwa. Saboda haka muna da buƙatar wani shiri na kawar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta yadda zai zama cewa ko da a can ba a yi galaba a kai ba, to mu ko mu ce su munafukan a tsarin su sun yi tsarin da za su karɓi Madina, sannan kuma sun yi tsarin da za su kawar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yasa suka shirya cewa to akwai buƙatar wasu munafukan su zauna Madina kar su tafi yaƙin Tabuka din, wasu su tafi. Masu tafiya za su kama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yaƙi ne? A'a, za su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Masu kallon musu lura, tsarin su shine menene? Wasu su wanzu a Madina su ruguza gwamnati, wasu su tafi tare da manzon Allah, in sun samu fursa da dama su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dan Allah dan annabi, yan uwa masu kallon, a irin wannan tafiya din ka'ida tana hukunta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar wani mutum a gida wanda zai iya hana waɗannan munafukan su ruguje gwamnati. Yana da buƙatar ya bar wani mutum amintacce wanda duk abin da shi in yana nan zai yi, wannan mutumin da zai bari a gida zai tashi da wannan aiki din. Yana da buƙatar ya bar wani mutum a gida wanda yana da masaniya da makirce-makircen munafukai. Yana da buƙatar ya bar wani mutum a gida wanda yana da ƙarfin da zai iya hana munafukan ruguza gwamnati. Dan Allah dan annabi, sai aka bar Imam Ali alaihi salam khalifanci a irin wannan gurin. Wani yana nuna duk sauran khalifancin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sa wasu sahabban ya fi wannan, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa.
Wannan yana nuna cewa aikin Imam Ali alaihi salam ba wani aiki zai yi a nan gurin ba, aiki yana can a fagen fama kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa. Lala, hankali yana hukunta cewa wannan naɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ma Imam Ali na barin shi a gida, ya bar shi ne saboda wani aiki ne da ba wani wanda zai iya yin shi in ba Ali alaihi salam ba. Wato ba mubalaga, ba cika baki, kuma nan gaba za mu tabbatar da kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Ya ce Madinan nan ɗayan biyu ne Ali, ba zai yi da ni da kai mu tafi yaƙin Tabuka ba, ko dai in tafi ka zauna ko kuma in zauna ka tafi, amma da ni da kai mu tafi ba zai yi ba, saboda mu tafi mu duka wannan yana nufin rugujewar gwamnatin musulunci. Mu zauna mu duka wannan yana nuna bai zama lalle a yaƙin a ci nasara ba. Amma akwai buƙatar, tun da dama ƙarfi ko da yaushe a yaƙoƙi tare muke tafiya, yanzu muna da buƙatar mu raba ƙarfi, saboda shirin da munafukai suke da shi shiri ne na ƙoƙarin ruguza mu da ruguza addinin musulunci nan ta kowane janibi. Wannan yana ƙa'ida ta hankali tana hukunta cewa mu raba, kada dukan ƙarfi mu tafi, kuma kada dukan ƙarfi mu zauna a gida. Wannan yasa manzon Allah ya tafi, Imam Ali alaihi salam ya zauna. Dan Allah dan Annabi, akwai wani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya taɓa bari a Madina a irin wannan halin? Ashe wannan baya nuna cewa halin da aka bar Imam Ali alaihi salam da khalifancin da aka bashi na kulawa da Madina ya fi kowa. Ashe wannan baya nuna akwai jan aiki gaban Imam Ali alaihi salam. Kawai an bar shi ne a wani guri da saboda ba a buƙatar takobin shi, ko an bar shi wani guri ne da ana da buƙatar ilimin shi da tajribar shi da takobin shi. Wanne ne daga ciki? Masu kallo su ba kansu amsa. Wala Allah wani ya ce waɗannan abubuwan da kake faɗa bai zama lalle ilalla Ibn Taymiyyah ya yarda da su ba, bai zama lalle ilalla malaman tarihi sun ruwaice sun ce la mushkila. Na faɗa za mu nemi taimakon Ibn Taymiyyah a gurin wannan tabbatar da cewa lallai wannan mukami ne na musamman wanda ba a taɓa ba kowa irin wannan mukamin ba. Kuma wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya ma Imam Ali, wannan matsayin da zan banka fa matsayi ne da ba wanda zai iya yin shi sai Haruna. Bayan da za a yi Annabi Musa da Haruna su tafi, akwai buƙatar ɗaya daga ciki ya tsaya, ko dai Annabi Musa ya tafi ko Haruna ya tafi. Ba wani matsayi ba ne da za mu iya tafiya mu duka mu bar wani ba. Imam Ali alaihi salam, yanayin da muke ciki ɗaya ne, ko dai ka tafi in zauna, ko in zauna ka tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zaɓi gare shi ya tafi wannan yaƙi ɗin, Imam Ali alaihi salam ya zauna ya hana munafukai rugaza gwamnati. Amma Ibn Taymiyyah me ya faɗa? Bari mu nemi taimakon Ibn Taymiyyah. Yake cewa wa fi gazwati Tabuk istanfarahum, a haska mana ibara ɗin, istanfarahum annabi sallallahu alaihi wa sallam kama istanfara ghayrahum, فخرج بعضهم معه وبعضهم تخلفوا، وكان في الذين خرجوا معه من هم بقتله في الطريق، هموا بحل حزام ناقته ليقع في واد هناك، فجاءه الوحي فأسر إلى حذيفة أسماءهم، ولذلك يقال هو صاحب السر الذي لا يعلمه غيره، كما ثبت في الصحيح، كما ثبت ذلك في الصحيح. Ibn Taymiyyah yake cewa a yaƙin Tabuka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwashi mutane muminai da munafukai. Yace fa kharaja ba'dhum ma'ahu, wani ba'alin munafukan ya fita tare da manzon Allah, wa ba'duhum, wani ba'alin munafukai takhallafu, suka ki tafiya. Wasu suka tafi tare da manzon Allah, wasu suka ki tafiya. Yace wa kana fil ladhina kharaju ma'ahu, ya kasance daga cikin waɗanda suka tafi tare da manzon Allah man hamma bi qatlihi fi tariq, Akwai waɗanda program ɗinsu da ajanda ɗinsu da shirinsu da tsarinsu shine a hanya su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ta yaya ya zama cewa sun yi wani abu da taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ta jefa shi a cikin rafi, ya zama cewa ya bar duniya ba tare da sun yi amfani da makami ba. Da ya zama ana min ishara da nuni da cewa lokaci ya kare, masu kallon mu su yi haƙuri, insha Allah subhanahu wa ta'ala a zama na gaba za mu ɗora daga nan gurin da muka tsaya. Saboda haka sai mun haɗu a shiri na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ali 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 Ali.